A jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son na ɗan yi tsokaci na musamman akan dalilan da ya sa Amurka, Isra'ila da kuma Turawan Yamma, ina nufin European, suka matsa lamba, suka haɗe ƙarfinsu guri guda da tunaninsu da fikirarsu da sharrinsu, suka haɗe shi guri guda domin yaƙar Jamhuriyar Musulunci, wato Iran, da manufar hana ta mallakar makamin nukiliya. An ruɗa duniya da wannan ikirari cewa Iran ta mallaki makamin nukiliya al'amari ne mai haɗarin gaske ga duniyar Musulunci. Sun fake da wannan dalili don ya zama hujjar yaƙarta. Kafin na shiga cikin wannan al'amari gadan-gadan, mu koma baya. Saddam Hussein na ƙasar Iraki, bayan ya yi musu biyayya duk da ya musu, ya kashe 'yan uwansa musulmi. An gabza yaƙi na kusan shekara 8 ana kwaran yadda jinayen musulmi. Ya yi amfani da makamai masu guba, ya kashe 'yan shi'ar Iraki. Ya yaƙi ƙasar Iran har na tsawon shekaru 8, ya zubar da jinin na miliyoyin musulmi, al'amarin da ya bayu zuwa ga wannan tekun fasha sai da bakinsa ya ɗauki lokaci yana wari, warin jinaye da kuma gawawwakin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya yi musu duka wannan biyayyar, ya yi yaƙi, sun yi amfani da rarrabuwar kawunan Shi'a da kuma Sunna, an kwaran yadda waɗannan jinaye, an yaƙi juyin juya halin musulunci da kafa ƙasar Iran matsayin jamhuriyar musulunci, wanda hakan ya zama babban haɗari gare su. Bayan an kare juyin juya halin da kariyar Allah, ƙasar ta tabbata ta kuma wanzu. Masifu kala-kala sun ci gaba da tasowa, takure ƙasar, jiha da cututtuka, hana shiga ta magani, hatta maganin da za a sha a warki daga wata ƙasar ba a bari ya shigo cikin wannan ƙasa ta musulunci. Ba su ƙyale ta ba nan ma, bayan kammala wannan yaƙi, aka bullo wa duniya sabon bala'i, shine kafa Alƙa'ida. Ƙungiyar ta'addanci ta Alƙa'ida an kafa ta ne domin a mamayi wannan haske na wannan ƙasa ta Iran. Shi yasa aka tafi Afghanistan da Pakistan, aka gangaro Iraki da Syria. In kun duba, wayannan ƙasashe ne da suka kewaye Iran. Anan aka kambama ƙarfin ta'addanci. Gaba ɗaya nasarar da abin da ake son cimma shine a dasashe wannan haske, wannan juyin juya hali, wannan haƙiƙar ce ba a son ta tabbata. Wannan hasken da muke kallo muke jin daɗi shine ba a son ya tabbata. Kuma sun tabbatar da cewa matuƙar suka bar wannan ƙasa ta wanzu, to al'amarinta al'amari ne da zai ga ƙarshen su, kuma tabbatuwarsu da wanzuwarsu to kamar wanzuwar hasken addinin Allah ne. Sun yi wannan yaƙi, an kafa wannan ƙungiya, ƙungiyoyin ta'addanci iri-iri, an yi amfani da munafukan Larabawa, sun mayar da addinin institution, ma'ana cibiyar yaɗa ta'addanci. Sun miƙa hoton addinin, an canza masa fasali, an kalle shi zuwa sabuwar fuska, kamar dai yadda muke kallo a yanzu. Sun ƙirƙiri malamansu waɗanda za su biyo hanyarsu, za kuma su taimake su akan bukatunsu. Duk inda ɗan Shi'a yake a duniya, ku sani yan uwa, Amurka, Isra'ila da waɗannan Larabawan su suke da alhakin yaƙarsu a ko'ina a duniya. Duk inda kuka ji ɗan Shi'a ya mutu, wallahi umarnin Isra'ila ne, ɗaukar nauyin Larabawa ne, aikatawa ne kuma daga hukumar leƙen asirin Amurka. Hatta 'yan muzahara da ake gani suna fitowa ranar Ƙudus, ana ranar da ake tunawa da waɗannan bayin Allah, ake nuna wa duniya, ake tunawa duniya cewa ana sanar da Falastinawa, ana sanar da zaluntar da ake musu. Haka suke amfani da gwamnatocin jihohi da kuma na ƙasa da hukumomin 'yan sanda da hukumomin tsaro baki ɗaya na ƙasashen da suke musu cikakke biyayya domin a kashe waɗannan bayin Allah. Wallahi su ma umarni ake ba su. Daga wannan cibiya da Allah ya taimake mu, Iran shekaran da ta rusa ta, wato Mossad. Bar mu koma Saddam Hussein, duk aikin da ya musu, daga ƙarshe sun kashe shi, amma sun laƙaba mai ƙarya cewa ya mallaki wasu makamai masu haɗari. Sun haɗa shi faɗa da ƙasar Kuwait, kuma sun je sun tarwatsa wannan ƙasa, sun lalata ta ba don komai ba, saboda a Iraki ba a gama kawar da 'yan Shi'an ba, duk da an kashe miliyoyinsu. Allah sarki bayan Allah. An kashe sharifai 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin dai abin da Larabawan suka yi a shekarun 1800, suka riƙa bin jinin Annabi suna yankawa. Haka aka yi ta yi a Iraki, kamar yadda ake yi yanzu haka a cikin Siriya. Duk inda sharifai suke, wannan an ce jinin Annabi ne, to a gurin wayannan munafikan Larabawan halas ne a yanka shi. Sun yanka su, sun feɗe cikin su, sun tauna hantar su, sun tauna zuciyarsu a ɗanyarta. Sun samu wani wuri, sun yanka wayannan bayan Allah, sun dafa naman suna ci. Duka wannan an yi a Siriya. Ƙarshe dai sun kashe Saddam Hussein bayan sun shirga ƙarya cewa sun same shi da makami mai guba, kuma barazana ne ga Larabawa. Abin da nake so in fito da shi a nan shine Amurka da Isra'ila da wayannan munafukan Yahudawan Turawan Yamma suna amfani da wani dalili ne domin su yaƙe ka akan wani dalili. Babban dalilin yaƙar Jamhuriyar Musulunci, ‘yan uwa, Ba maganar nukiliya ba ce kawai, sun dai fake da nukiliya ne saboda su samu damar yaƙata, duk da ƙasar ta yi musu dukkanin biyayya kuma ta bi dukkanin ƙa'idoji na mallakar wannan makamin a duniyance. Ƙasa ce da ba ta da tarihi mummuna, hasali ma kullum ta zama abar zalunta, yaranta ma sun zama ababen zalunta, kamar yadda muke kallo a yanzu. Duk inda yaranta suke, babu inda ba a zalunta su. Su ba su da tarihin zalunci, ba wanda zai ce gasan da suka zalunci, gasan da suka zalunci wani. Shi tarihi ba shi da tausayi, duk abin da kai sai ya sajjala, ko mai kyau ko mara kyau. Amma zaman lafiyarsu da kawaicinsu da rashin tada husumarsu tare da suna da ƙarfin da ya kamata su tayar, bai ba su damar mallakar wannan makami ba. Nuna karamci da kyakkyawan hali da sadaukarwa da zubar da jinayensu, duka wannan bai ba su iko da cikakkiyar samun damar mallakar wannan makami ba a duniyance, tare da Allah ya yi umarni, cikakken umarni akan cewa musulmai su yi tanadin makamai domin su razana maƙiya Allah su kuma razana maƙiyansu. Zan shiga cikin bayyana dalilan, dalilai ne da suke da alaƙa da rushewarsu. Wayannan Yahudawan ‘yan uwa ba jahilai ba ne ba, suna da masaniya akan cewa duk ƙarfin da Allah ya ba su, Allah ya yi musu alƙawari zai rusa su. To kun san cewa ba Yahudu ya raina Allah, babu ran da ba Yahudu ya sallama wa Allah. Shi kullum ƙoƙari yake yi ya tabbatar da cewa ya yi rigima da Allah. Haka suka yi ta fama a cikin annabawan Allah, su kashe wasu, su yanka wasu, su ƙaryata wasu, da kansa Allah yake tuhumar su, yana ce da su, lima taqtuluna anbiya Allah, me isa kuke kashe annabawan Allah? Kuma kun ce ku masoya Allah ne, kuma kuna kashe wa Allah masoyansa. Suna da masaniya akan cewa lallai Ubangiji ya ba su wa'adi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Alƙur'ani cewa wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi latufsidunna marratayn wa lata'alunna uluwan kabira. Allah ya ce, mun yi hukunci ga bani Isra'ila a cikin littafi cewa za su yi fasadi har sau biyu, kuma za su ɗaukaka cikakkiyar ɗaukaka, ɗaukaka mai matuƙar girma. Allah ya ce, latufsidunna marratayn, za su yi fasadi har sau biyu. To wannan wa'adi na fasadin su sau biyu ya cika. Su kuma kafin wannan adadi ya cika suna da hikimar da suke so su yi, su tabbatar da cewa a daidai lokacin da adadin zai cika, to a lokacin ne za su gina ƙasa cikakkiyar ƙasa, a lokacin ne za su tumbatsa, a lokacin ne za su cimma burinsu na gama rushe wannan addini. Sun ci sa'a, buƙatar su ta biya, domin da yawa daga cikin dauloli da suke kewaye da wannan yanki gaba ɗaya na Larabawa sun kasance ƙarƙashinsu. Babu ƙasa ƙwaya ɗaya da ba tasu ba a wannan lokaci. Ana cikin wannan hali sai Allah ya taso wancan bawan Allah, jikan manzon Allah, Ayatollah Khomeini, ya zo ya yi juyin juya hali a ƙasar Iran, ta koma jamhuriyar musulunci, ƙasa mai bin tsarin addinin musulunci, wacce kuma take fito na fito tun a wancan lokaci da zaluncin da ake wa Falasɗinawa, tare da rajin ƙwato ɗakin Allah, masallacin Al-Aqsa. To kun ga buƙatar su ba za ta biya ba kenan. Ga wata ƙasa ta taso wacce take shirin hana mu cimma burinmu na mamaye wannan yankin da kuma kafa babbar Isra'ila, wacce a ciki suke sa ran mamaye Madinar manzon Allah da Makkatul Mukarrama da kuma cinye ragowar Gabar ta Tsakiya, su kuma kawar da duk wani asari na addini, su kuma cimma maƙiyansu na asali wanda gaba ce tsakaninsu da shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokaci makircinsu ya cika, domin a yau waɗanda suke mulkar wannan gurare guda biyu mafiya alfarma ga dukkanin musulmi, Makkatul Mukarrama da kuma Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yau suna ƙasan gwamnatin Al Saud. Su kuma gwamnatin Al Saud karnukan farautan Yahudawa ne. Idan mun kalli tarihinsu da asalinsu na gaskiya, to sun fi Netanyahu kasancewa Yahudawan ma. Jinin Yahudawa ke yawo a cikin jikinsu. Saboda haka akwai ƙiyayya ta asali tsakaninsu da manzon Allah. Saboda haka daular musulunci ta Iran za ta zama ita ce daula ƙwaya ɗaya za ta karya musu sha'aninsu, wacce kuma take ƙalubalantarsu dangane da abin da suka shiryo na zare jijiyar wannan addini, na ɓatar da sawun wannan addini. Sun yi ayyuka da yawa.
Mai son jin wannan yana iya komawa a cikin shirinmu na Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 10 zuwa kashi na 11 da kuma kashi na 12 da na 13 da za su fito nan gaba kaɗan. Idan mutum ya saurare su, to zai gama jin komai dangane da shirin waɗannan bayan Allah, kuma zai gane fuskokin malaman da suke magana a yau, zai gane asalinsu, zai gane daga ina suka taho, kuma zai gane akan me suke tafiya. Zai kuma yarda da cewa dole ne su yi kiyayya ga wannan ƙasa Jamhuriyar Musulunci bayan hasken Allah ya gama bayyana a kanta. Wannan shine dalili na farko. Ƙasa ce da za ta dakatar da su daga mamayar gina Greater Israel, wanda za su shato su cinye Lebanon, su cinye Iraki, kusan kaso 2/3 na Iraki za su lamushe, su lamushe Palestine, su lamushi wani ɓangare na Turkiya, su cinye kaso 3/4 na Siriya, su haɗa da garin Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yankin Hijaz, Makka da Madina kenan. Su laƙume Jordan, sannan su haɗa da ƙasashen Larabawan nan na Khalij guda shida. Idan wannan lissafi ya fita, to Greater Israel ta tabbata. Abin da za mu kula a nan shine, Saudi Arabia ta nuna ta faɗa hannun Yahudawan a yanzu. Dubai ma tana hannunsu, haka Oman, haka Bahrain, haka ƙasar Qatar, haka ma ƙasar Kuwait. Duka waɗannan masarautu ƙirƙirarrun masarautu ne, kuma an yi su ne dama don cimma wannan buri. Ga wanda ya san tarihi zai ce ina Masar, ina Iraki, ina Siriya. Wayannan su ne manyan ƙasashe na Larabawa a wancan lokaci. A cikinsu aka yayyanke wayannan. Wayannan ƙasashe sun nuna, kuma hasali ma da su ake amfani wurin ɗaukar nauyin yaƙar ragowar ƙasashen da suka yi tirjiya. Siriya ta yi tirjiya lokacin Bashar al-Assad da mahaifinsa, su waye suka yaƙe shi kuma su waye suka barar da gwamnatinsa? In kun duba za ku ga Larabawa ne, Saudiya da Qatar da Dubai sun fi kowa zuba hannunsu wurin wannan aiki. Yaƙin da ake da Isra'ila da Lebanon, su waye ke da hannu cikin wannan yaƙi, suwa suke manafurci suke leƙen asiri? Za ku ga Larabawa ne, Saudiya, Dubai da Qatar. Haka lokacin da aka fasa yaƙin Iraki, suwa suka ɗauki nauyin wannan yaƙi? Duka wannan akwai dalilai, hujjoji ƙwarara da suka tabbatar da cewa duk alburushin da aka yi amfani da shi gurin kashe al'ummar Annabi a wannan yaƙi, miliyoyin musulmi da suka ɓare, Saudiya, Qatar da Dubai su ne suka biya wa'annan kuɗaɗe. Yaƙin da aka yi a Libya, ‘yan uwa, fasa Libya da aka yi, suwa suka ɗauki nauyin wannan? Shi ma da an duba rahoton NATO da ta bayyana a bayan ta kammala yaƙin, ta bayyana cewa Saudiya, Qatar da kuma Dubai da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa na Khalij su suka ɗauki nauyin wannan yaƙi. Mu kalli ƙasar Somaliya, suwa suka rusa Somaliya? Mu koma Sudan ta kwana-kwanan nan wacce kowa ya san Saudiya da Dubai ne suka ruguza ta. A yanzu haka ma, 'yan uwa, ana kotu tsakanin Sudan da Dubai. Na kawo rahoton a baya ta yadda aka yi amfani da wasu hanyoyi aka haifar da mummunar adawar addini, aƙida mai ƙarfi ta kafirtawa da mashakantar wannan, da ita aka yi amfani aka karɓe zukata da kunnuwan matasa, sannan aka fara ƙirƙirar 'yan ta'adda domin a cimma wannan buri na barar da gwamnatin Umar al-Bashir. Kuma da wayannan aka yi nasara, aka girka ta'addanci ta hanyar tura yara makaranta da ba su scholarship, a koya musu addini, a koya musu aƙida, a koya musu tauhidi, sabon tauhidin da ba a taɓa saninsa ba, latest tauhidi, domin tauhidin gaba ɗayansa bai wuce shekara 200 ba har yanzu. Shi kuma musulunci ya kai shekara 1400 da motsi, amma wannan tauhidi sabo bai fi shekara 200 ba. Kuma duk wanda bai bauta wa Allah da wannan tauhidi ba a wurinsu ɗan wuta ne, kafiri ne, mushriki ne. Wallahi tallahi billahi, ‘yan uwa, wannan tauhidi ba na manzon Allah ba ne, ba na Allah ba ne ba, shiryayye ne daga hukumar leƙen asiri ta Ingila, kuma sun shiryo shi ne don su da biting su kuma raba kawunan al'umma, saboda da yawa sun shiga addinin, sun karanta addinin, sun kuma fahimce shi cikakkiyar fahimta, sannan suka sanya hankali domin su gusar da masu hankali. Idan an ci gaba da sauraron rahoto na musamman na 12, Gaskiya Mai Ɗaci kashi na 12 da na 13, insha Allahu za a ji yadda Ingila ta ƙirƙiro wannan sabon tauhidi, aka kuma layanta shi, aka nema masa gurbi a wannan addini, aka ɗaure shi da ayoyi da hadisai duka don a samar da tafrik, rarrabuwar kawuna, a kuma ja hankalin wawayen mutane ko kuma Wanda Allah ya nufe sa da saɓewa. Da yawa ‘yan uwa za su ce wannan wani irin tauhidi ne? Shine idan an saurara, insha Allahu za a ji wannan tauhidi, sai kuma mutum ya ji Allah yake bautawa ta hanyar addinin Annabi Muhammadu ba tare da gurɓataccen tauhidi da makiya suka sa hannunsa a ciki ba. Daga nan ne fa mutum zai gane ashe shi jiya ba Allah yake bautawa ba. ‘Yan uwa, duka wannan shiri fa sun tabbatar da wannan daula idan ba su barar da ita ba, to buƙatar su wallahi ba za ta biya ba. Abu na biyu da ya ƙara ɗaukar hankalin waɗannan Yahudawa shine duniyar ta koma ta technology, wato tsere na fasaha, kuma sun yi nasarar kauda hankalin musulmi akan mayar da hankalinsu kan karatun science, wato kimiyya. Duk abin da suka samu musulmi sun gada daga iyaye da kakanni, wanda zai ba su damar samun tushen ilimin kimiyya da kuma fahimtar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da al'amura da kuma zuƙar ilimi daga Alƙur'ani da sarrafa shi yadda ya kamata ta hanyoyi daban-daban, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma farraqna fil kitab min shay, ba wani abu da Allah bai sa a cikin Alƙur'ani ba. Ina technology yake? Iya cikin Ƙur'ani. Ina ilimin sararin samaniya? Iya cikin Alƙur'ani. Ina ilimin lafiya? Iya cikin Alƙur'ani. Duk wace kalar ilimi da fasaha tana cikin Alƙur'ani. Sun same mu da wannan, sun same mu da wannan haske. Idan jama'a su ma suna da buƙatar jin meye musulunci, su waye malaman musulunci a jiya, su je su binci karatuna na ƙarnin zinare na musulunci. Za ku ji tushen kowane kalar ci gaba daga iyayenmu yake. Amma sun yi amfani da wayannan sabbin aƙidu da suka ƙirƙiro, kuma suke ɗaukar nauyinsu, suke biyan su manyan kuɗaɗe, suke gina musu masallatai, suke ba su albashi, suke buwayantar da su da dalolin kuɗaɗe. Sun yi amfani da su gurin karkaɗe hannayenmu daga wancan ilimi da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu, wanda ilimi ne da aka yi istinbaɗinsa daga cikin Alƙur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa. Wanda da sun ban mu da wannan technology, da sun ban mu da wannan fahimta, da sun ban mu da wannan ilimi, da yadda ake koya mana alola, ake koya mana sallah, haka za a riƙa koyar da mu wannan ilimin technology. Da yau musulmi su suke da kowane irin jagoranci na ilimi a duniya. Amma sun yi nasara, sun yi amfani da wayannan gurɓatattun malamai yaransu, wayanda suka ƙyanƙyasa, sun ce komai kai kafirci, yin kaza kafirci ne, yin wancan shirka ne. Sun gina wancan tauhidi da suka ƙirƙire shi, suka gina shi domin ya ba su damar share dukkanin abin da iyayenmu suka gadar mana na ilimi da technology, wanda suka bi Allah, suka yi halwa, suka shiga ɗakuna, wasu suka shiga kogunan duwatsu, suna bincike kan wasu al'amura. Idan abu ya cije musu, su ta kiran Allah, har Allah ya jefa musu wasu al'amuran cikin ilhama, sannan su sarrafa shi. Za ku yi mamaki yan uwa, malamanmu na wancan lokaci da suke da kusan shekara 1000 da ta gabata, amma sun yi hasashen samun ilimi da technology na robot AI ɗin nan, wanda a yanzu ake cin gajiyarsa, duka iyayenmu ne suka gada. Amma an yi amfani da waɗannan gurɓatattun malamai sun share waɗannan Yahudawan fage, sai da muka zama zero, muka zama faɗi, babu komai a hannunmu. Sannan sai turawan suka danka mana technology irin nasu da sunansu. Bayan asalin technology namu ne, sun goge sunan musulmi sun ɗora sunayensu. A yau su ake kallo jagororin wannan technology. Suna ganin sun cinye wannan guri, manubarsu ta rigaya ta yi nisa, sun gama da sha'anin addini. In dai wannan addini na musulunci ne, in dai wannan al'umma ce, to sun rigaya sun sallame ta, sun rigaya sun tone jijiyarta, sun kawar da hankalin 'ya'yanta, ba su da wani tunani akan wannan technology. To dai yan uwa, sai ya gashi ya bayyana technology da ake sa rai, ake mafarkin samuwarsa nan da shekara 100 masu zuwa. Allah ya danka wa jamhuriyar musulunci wannan technology, wato shine plasma technology. Dan Allah yan uwa, shi ma ku je ku duba karatun da ne a baya, ku bincika, za ku samu karatu na plasma technology da kuma plasma weapons. Na yi magana akan fasahar plasma, na yi magana akan technology na plasma da kuma makami na plasma. Wannan technology ya dame su, haske da kyauta ta irin ta Allah, wanda ya tsaya wa Allah, lalle shi ma Allah zai tsaya masa. Wannan technology shine asalin abin da yanzu ya fi damun su, ba nukiliya ba. Domin technology in ya tabbata an fara amfani da shi a duniya, to zai kasance Europe da Amurka sun zama zero, Ba su da wani abu da suka mallaka. Daidai yake da wanda yake amfani da babbar wayar Android, ko kuma in ce wanda yake amfani da manyan wayoyi da suke hannunsa, a ce a ɗauko waya, tsohuwar wayar Nokia mai madannai a baya, a ce ita za a bashi a hannu, wacce zai ɗauka, wacce zai zaɓa? Bambancin technology da yake cikin waccan tsohuwar wayar Nokiyoyi da muka yi a baya da kuma wayar da take hannunka, ɗan uwana, to bambancin plasma technology ya ninninka alfanu da kuma alheri da wannan technology na plasma zai zo da shi akan technology da ake da shi a yanzu wanda yake hannun Turawan Yamma. Ɗan ƙaramin misali, Iran ɗin ta ƙara firgita su, inda ministan lafiya tare da ministan technology na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun tabbatar da cewa za su yi amfani ko kuma za su fara gwaji da amfani da wannan fasaha ta plasma akan sha'anin aikin noma. A wannan gurin, 'yan uwa, za a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan technology a kawar da sha'anin chemical da yake lalata jikin ɗan adam. Duniya za ta dawo koriya fatau, ma'ana natural world. Za a janye tasirin amfani da chemical da kuma preservation, abin da yake sanya kaya kai ya lalace. Na ba da misali cewa idan aka noma tumatiri da irin wannan fasahar, wannan tumatirin baya buƙatar ka sa masa takin zamani, baya buƙatar sa masa maganin feshi, baya buƙatar ka sa masa maganin kashe ciyawa, duk wani chemical baya buƙata. Kuma idan tumatirin nan ya fito, za ka iya ajiye shi ba a firinji ba, yayi wata 3 ko wata 4 bai lalace ba. Kuma babu chemical a cikinsa. Misali na biyu, za a samar da vaccine. Vaccine ɗin za ta kasance a wani irin tsari na extraction. Za a riƙa cire essence na magunguna. Don an ce essence wani abu ne mai kama da teriri, kamar ka riƙa dafa abu. Tiririn na tasowa yana haɗuwa har ya zama ruwa. Zai kasance wannan essence shi za a riƙa bawa mutane a matsayin vaccine. Za a iya haɗa cututtuka kamar huɗu ko biyar, kamar ka ce hawan jini, ciwon siga, ulcer, malaria, typhoid, ciwon zuciya, ciwon hanta, za a iya musu vaccine guda. Duk wanda aka wa wannan vaccine din ya rabu da wannan ciwon, ba kuma zai kamu da shi ba. Duniya za ta samu lafiya. Wannan fa ɗan kaɗan na bayar da wata mahanga akan wannan ilimi na plasma. Duniya za ta samu afuwa, jama'a za su daina mutuwa barkatai, za su samu doguwar rayuwa mai daɗi. Wayannan kuma duka shiri ne na Yahudawa da suka mai da jikunanmu katin cire kuɗaɗe. Sun ƙirƙiro manya-manyan cututtuka, sun dafa, sun zuba su a cikin jikinmu. Dole mu nemi magani, ko muna so ko kuma mu mutu. Sun mayar da jikin ɗan adam ya zama wani irin masarrafi a hannunsu. Sun sa wa duniya chemical weapons. Kowa yana fama da wannan bala'i, amma ban da su. Da haka za su rage yawan mutanen duniya, da haka za su karɓa tattalin arzikin mutanen duniya, da haka kuma suka karɓa kuɗi, kuma suka fi kowa tarin dukiya. Ba da kowa ba ne ba sai da wannan tsantsar zalunci. Kuma Iran ita ce kaɗai ƙasar da za ta hana su wannan zalunci, domin sun fahimci alamun haka a tare da ita. Ita bata biye musu ba, bata biye wa ƙawayensu ba, ta ba a rima a shakida, ta ƙi sallama musu, ta ƙi musu saranda. Saboda kare wannan addini namu, kare mutuntakar wannan addini namu, kamar yadda yanzu muke kallon sa. Wallahi ba da ban wannan ƙasa ba, Vision 2030 idan ya tabbata, to babu sauran wani addinin Musulunci kuma. Wallahi za a ce kai musulmi ne, ka ce a'a, sai dai in a kashe ka, saboda sun ɗauko hanya, domin sun ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci, sun kuma ɗora musu karmar la ilaha illallahu Muhammadin Rasulullah a matsayin ita ce alamar 'yan ta'addan duniya. Sun kuma koma suna yaƙar manzon Allah, suna cewa ya gina addini ne kawai da zubar da jinayi, saboda ga 'yan ta'adda nan suna ɗaga tutar sunansa, suna karanta hadisansa, suna karanta alƙur'aninsa, suna kashe mutane. Sun ce manzon Allah ne ya koya mana wannan ta kashe mutanen da muke yi. Sun ɗauko wani hadisi gurɓatacce cewa umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa iza fa'alu zalik asimu minni dima'ahum. Suna gaba hujja da wannan hadisi cewa an umarce ni ne kawai dan in ta kashe mutane, hum an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma sun yarda ni annabi ne. Abin da yake tabbatar maka da cewa kisa ake nufi, sai hadisin ya ce fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, ma'ana suka yi imani da Allah, suka yi kuma imani da manzanci na, aka ce ya ce wai asimu minni dima'ahum, jinin su ya kuɓuta daga gare ni. Ina maganar la ikraha fid din, ina maganar lakum dinukum waliya din, ina zancen faman sha'a falyumin faman sha'a falyakfur, ina zancen inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wayannan Yahudawa sun shiga cikin wannan addini, sun Fara fito da abubuwa da yawa da suke yakar wannan annabi. Sun yi nasara domin duk 'ya'yansu da yaransu sun salamta musu ƙaunar manzon Allah, suna ganin annabi kowa ne irin kowa ne. Wannan shine yaƙin da muke ciki. Ba sa ganin girmansa ko kaɗan. Abin da suke faɗa a kansa, da za ka dawo da shi a kansu, to za ku iya yin faɗa da shi. A wurinsu mahaifin da ya haife su ya fi wannan annabi kima idansu. Da yawansu ba su gane haka ba. Muna fata Allah ya shirya su. Wayannan su ne dalilan da zan takaita, amma a karatuna na gaba zan ci gaba da kawo dalilan da isa wayannan Turawa suke yaƙar wannan ƙasa ta musulunci. Kuma ƴan uwa, kar ku manta, a baya na sha nanata muku cewa za a yi jijjiga, za a yi girgizar imani. Na sha lakanta muku cewa ku ta yawan karanta ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik, sabbit qalbi ala ta'atik wa da'at nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ku faɗa da Hausa in muku iya ba. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan binka da kuma bin annabinka, akan bin addininka. ‘Yan uwa, ku ta maimaita wannan. Na faɗa saboda girgizar ƙasa ce ta zo ta imani. Duniya Allah zai ɓara ta gida biyu, kamar yadda na sha maimaita muku cewa duniya za ta rabu gida biyu, kuma yanzu kowa ya ga rabuwarta. Kun ga Isra'ila, kun ga Amurka, kun ga ƙasashen yamma na Turawa, irin su Ingila, Faransa, Jamus da ragowar ƙawayensu da kuma munafukan Larabawa. Wannan jam'iyyar su guda ɗaya ce, wanda duk zai goyi bayansu, to ya san yana goyon bayansu. Wa man yatawallahum minkum fa innahum minhum. Wanda duk ya jibanci lamarin ya koma gare su, to dama daga gare su yake, iya tare da su. Haka ɗaya tsagin ma Allah subhanahu wata'ala ya taso ƙasashe jamhuriyar musulunci ta Iran, ga ƙasar Iraki, ga ƙasar Yaman, ga ƙasar Lebanon, ga mutanen Gaza raunana Palestine, ga Pakistan, ga Afghanistan ma ta faɗo ‘yan uwa, sannan kuma ga irin su Bangladesh, ga irin su ƙasar Algeria, duka waɗannan ƙasashen musulmi ne masu cikakken goyon bayan wannan tsari. Dama na faɗa kafin wannan lokaci, wasu za su fito, wasu kuma za su tafi. A wancan lokaci ba zan manta ba, ana ta ƙidaya Turkiya da ƙasar Qatar a cikin wannan tsari. Ina ku yi haƙuri, za su fito da fuskokinsu. Allah ba zai bar munafunci ba, wallahi sai Allah ya tona asirinsu. Gashi yau Allah ya tona, Turkiya ta fito, Qatar ma kuma ta fito. A yau babu mai jayayya akan cewa wayannan suna tare da Isra'ila 100%, duk da munafuncin da suka shafe tsawon shekaru suna munafunta al'ummar manzon Allah, suna yaudarar Allah ne, amma kan suke yaudara, ba za su iya yaudarar Allah ba. To wannan tsaga yan uwa tayo ƙasa, tayo ƙasa. A yanzu ma za ku ga masu goyon bayan Yahudawa, za kuma ku ga masu goyon bayan mutanen Allah. An dai ɓara duniyar gida biyu, ga Iran da ragowar ƙasashen musulmi wanda suke samun jagorancin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gefe guda ga Isra'ila, ga Amurka, ga ƙasashen NATO wanda hada Turkiyyan a ciki, ga kuma ƙasashen munafukan Larabawa sun haɗu su ma a tasu jam'iyyar, tasu rundunar, ƙarƙashin jagorancin ƙasar Isra'ila a zahiri, amma a baɗini waɗannan Larabawan su suke asalin yaƙin, domin su suke da jiƙaƙƙiyar gaba tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kowanne in zaka tambaye shi, shi ɗan waye shi, akwai jikokin Abu Lahabin, akwai jikokin Abu Jahal, akwai jikokin Asi ɗan Wa'ilu, akwai jikokin Abu Safiyanu, akwai jikokin Yazidu. Duka wayannan suna da tsimammiyar gaba tsakaninsu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda sun ce ya karɓe musu mulki. ‘Yan uwa, ko kuna da labarin Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul, Rasul Munafiq, zuri'arsa suna nan su ma? Akwai Banu Salam suna nan a Madina, Yahudawa ne? To su ma suna nan, kuma suna fatan cin garin Madina, saboda ran da za a naɗa kakansu Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul, a ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Ranza za a naɗa shi a matsayin sarki jagoran Madina, a ranar manzon Allah ya shigo. Ranar aka ce tsala albadaru alaina min thaniyatil wada wajaba shukr alaina. A ranar ne farin jakada Annabi Muhammadu ya shigo ya haskaka wannan gari, har da yau ake ce mata Madinatul Munawwara. Wannan tsohuwar gaba ita ma tana nan, saboda haka wannan gaba da je suke fanshe ta akan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma kana nan lungu, baka san komai ba, baka san komai akan sha'anin al'amarin ba, ka zara ka yafa, domin sun zama dan barandan su, yaƙi ne suke tsakanin su da annabi gaba da gaba. Kai kuma ka shiga ka zama dan kala mai goge takalmin su a duniya a wulakance, ka je lahira kuma ka gamu da Allah a tozarce. Wayanda kake yaƙa din lahirar tasu ce. Ƴaƴan annabin nan dai su ne shugabannin ƴan aljanna. Aljannar Da kake so ka shiga, to sai da yadda su, sai da amincewarsu zaka shige ta. An juya kwalanka, an mayar da su su ne abokan gabanka, wanda kake fatan samun ceton su kuma an mayar da su su ne abokan gabanka akan gabar da ba taka bace ba, gaba su ci. Su kuma Yahudawa, ƴan uwa, dama suna da gaba tsakaninsu da manzon Allah, gaba ce mummuna tsakaninsu wanda Allah ya magana kanta. To wayannan gababbuka guda biyu, da gabar Yahudawa ga manzon Allah da wannan addini nasa, saboda ya rusa musu Khaibar, ya yi amfani da kaninsa Imam Aliyu ya fasa musu garinsu, ya tarwatsa su, ya kora su. Wayannan bashin gaba guda uku su ne suka haɗu suka samar da wannan masifar da muke ciki a yau, yan uwa. Suke rame ko suke mayar da bikin abin da aka yi musu a baya, yadda ya gino addinin, to bari su rushe addinin. Kuma haka ake aiki ba dare ba rana, an kashe tiriliyoyin daloli na rusa wannan addini. To Allah sai ya taso da wannan haske, domin Allah ya ce wallahu mutimma nurahu walau karihal kafirun. Wallahi sai Allah ya cika wannan haske ya Rasulullah, ko da kafirai ba sa so. A wannan lokacin wayannan ƴaƴan na manzon Allah da aka yi ta yankawa, ake ta wafantarwa, ake wulakantarwa, yau su Allah ya danka wa technology duniya, yau su Allah ya bawa duniya, yau su ne suke mulkar duniya, kuma su za su mulke ta bijahi Rasulullah. Dan haka Allah ya musu alƙawari. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka, wallahi sai na daga ambatanka ya Rasulullah. Dalilin da yasa na ce yan uwa to mu kula, domin za a yi wasan imani. Yanzu dai kun ƙara ganin wannan shati, kun ƙara ganin wannan tsaga tayo ƙasa. Muna fata Allah ya tabbatar da mu, Allah ya tabbatar da mu. Yadda Allah ya tona asirin wayannan Larabawan, haka Allah zai tona asirin mabiyansu. Wallahi Allah ba zai ƙyale su ba a wannan lokaci, yan uwa. Wallahi ba mai cin banza, babu dan tsakiya, ko kai yaminin ko kai yasaru, ko ka zama ashabul yamini ko ka zama ashabul shimali, babu dan tsakiya. Lahira gida biyu ne kacal, wuta da aljanna. Idan an je cikin wuta an bincika ba a hango ka ba, to kana cikin aljanna. Idan an je cikin aljanna an bincika ba a hango ka ba, to kana cikin wuta. Babu dan tsakiya. To wannan zamanin muke ciki, zamani ne mai daɗin gaske, kuma zamani ne mai matuƙar haɗari. Allah ka tabbatar da mu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.